Jana'izarsa ta bayyana ma sauran 'yan Najeriya waɗanda ba musulmi ba, wato irin yadda addininmu ya tsara sha'anin jana'iza cikin gaggawa, babu ɓata lokaci. Yanzu da ba musulmi ba ne, sai nan da watanni a fixing ranar buki, amma ana isuwa da shi bai awa ɗaya ƙasa ba, sai shirin kai shi makwanci tare da girmamawa, kuma babu kambamawa, babu fankama, babu akwati, babu fulawa, babu kaɗe-kaɗe, babu busa, babu buki. Ko a lokacin mutuwar Abacha da 'Yar'Adua, da yawa waɗanda ba musulmi ba su yi tsokace akan wannan. To ko jiya na ga wani cikin mataimakansa ya ce bai taɓa sha'awar addinin Musulunci ba kamar da ya halarci jana'izar mai gidansa. Na ce Allah ya sa ya zama sila ta ya karɓi addinin Musulunci domin ya tsira. An lura da manyan ƙasa, tun daga shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci masu ci, tsofaffin ministocin da suka yi aiki da shi, duk gaba ɗaya sun yi ruwa sun yi tsaki cikin harkar jana'iza. In ka gaida irin su gwamnan Raɗɗa da Isa Ali Pantami, babban al'amari ne. Na kalli shugaban ƙasa a lokacin da gawan marigayen take aje ana gyara ramin kabari, ya yi zugum yana kallon ikon Allah. A daidai lokacin wasu manyan mutane suna gefe suna ta share kuka. Na ce yau kan an kai ƙarshen wa'azi. Daman malamai sun ce mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Asali hadisi ne wanda Ammar ibn Yasir ya ruwaito, Al'ijluni cikin Kashful Khafa ya kawo shi, amma hadisi ne mai rauni. Kafa bil mauti wa'iza, wa kafa bil yaqini ghina, wa kafa bil ibadati shughla. Amma mutuwa babu wa'azin da ya kai ta. Wannan ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurce mu da ziyarar kaburbura don mu ɗauki wa'azi. Shi yasa malamai na kiranta mai wa'azi wanda baya magana. Shiru take amma wa'azi take. Mutuwa ce da za ta cimma kowa, mai mulki da talaka, mawadaci da matsiyaci, nagari da mugu, lafiyayye da mai jinya, kuma kowa da lokacinsa. Sannan na dubi yadda aka fito da gawar shugaban ƙasa a cikin farin ƙyallin da ake sa kowa, babu bambanci. An yafa masa tutar Najeriya, amma daga baya shugaban ƙasa da kansa ya zo ya cire ta.